To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, barkan da jimirin kasancewa da ku. Za mu dora daga inda muka tsaya. Mama gida gida Universal Asma'u Sadi Baby Nice daga unguwar Kuntau, daga Kabara, daga Maɗatai, daga Kabuwaya, daga Gadon Kaya, daga Kabuga, daga Kansakali, Kofar Na'isa ta Ɗan Agundi, ta Sharaɗa, ta Bebeji, ta Kofa. Asma'un gidan rediyon Dala na na shakwaron kus kuma taku dai. Gani na zo ba aiki ne ba, da kaina na zo tare da bazawara mai auren soyayya wanda muka ga yadda auren yake ta fafutuka. A shirin da ya gabata mun ji inda ake ta rigima tsakanin mahaifiyarki da mahaifiyarsa, kuma gashi a tsaye har ita mahaifiyarsa take ƙoƙarin ɗauko dutsen guga take so ta raɗawa take mahaifiyar. To wai daga nan me ya ci gaba da faruwa? Nan ma da su shago ne suka shigo ko yaya ne?
Assalamu alaikum masu sauraro. A lokacin abin da ya faru, lokacin da mahaifiyar shi ta ɗauki dutsen kuka za ta buga mamanmu. To saboda sakamakon hayaniya da ya dinga shigo, ya dinga faruwa, yake shigowa, sai mutane suka shigo da cikin gida. To sai aka dai dinga ba da haƙuri saboda duk maganganun da suke yi, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, ina zaune ban ce ufan ba. Ban tanka ba dan suna cikin wani abu ma ne hana tafi ma na je ne wanka.
Da a wannan?
Wallahi suna cikin wannan abin na je na yi wanka ne, fitowa na zo na zauna ƙofar kicin, na zauna ko ina kallon su.
Shi kuma fa?
Sai shi sai suka rufo wa da mamanmu da kuma da ita da shi da mamansa.
Ina nan ba uwa kuma wadda take taya?
Ita tana tsaye banda haƙuri ko ba abin take bayarwa.
Ita kuma wancan ƴar shaidar da aka
Ita kuma su ma suna tsaye, kowa haƙuri yake bayarwa. Yana cewa dai a ya haƙuri. Eh, shi sai ta yi maman shi. Suka haɗu da shi da maman shi suna ta faman yau maman mu ita kaɗai. Ni kuma ban tanka musu ba, ban yi magana ba.
Gidansa.
Eh, sai wani sai ita maman shi sai ta yi da wani daga yau maman mu kada ta sake takowa cikin gidana. Sai mama ya ce ita da ai ba wani abu ne ya kawo ta ba, ta ce ita ce yarta, ita ce a cikin gidan. Ta ce yau idan aka ce yarta ba ta cikin gida, babu abin da zai kawo ta. Ta ce kuma yanzu ma larura ne ya kawo ta cikin gida, saboda da jiya da ta tafi da ba ta dawo gidan da matukuna sai an kwan biyu tukuna sannan za ta dawo ta ga yanayin yadda jikina yake. To amma saboda wannan wankin da na tara shin ta dawo, ta ce bar ta wanke mini shi.
Amma wankin da ake yi na cikin cikin tara wanki da naki da nashi. Nashi ake yin ake wannan.
Da nashin take wankewa.
Suna wanki, ana masa wanki ana
Wallahi da nashin take wanke, da nawan da nashin gaba ɗaya suka hada duk suka wanke, suka gama wanke su tas kuma.
Tukunna ake.
Wallahi sannan an ga miki aka kama wani abu. Gashi wankin yana shanye da an cika igiyoyi.
Ga wannan
Ga wallahi wallahi in ga yake ana fama. Sai ta kada sake zuwa gidana. Sai maman namu sai ta yi ke ma, sai maman namu ta ce inda ni ma ba zan zo inda ƴata take ba. Ta ce to ke ma kar ki sake ke ma zuwa gida. Sai ta ce to ai ni gidan ɗana ne. Sai ta ce to ni ma ai gidan ƴata ne. Eh, na ce ai kowa, ta ce kowa yana da hakkin da zai zo, yana da yancin da zai zo cikin gida, da akwai dalilin da zai kawo shi. Ta ce ke gidan ɗanki ne, ni kuma gidan ƴata ne ni kuma. Suka dinga dai faman yin wannan abu. Sai ta yi, sai mahaifiyarsa sai ta yi to shikenan, tunda ba za ki daina zuwa gidan ba, ka sakan mata yarta, in ji mahaifiyarsa. Sai suka wannan magana ne kuma da ya ta faɗa a lokacin ne kuma sai ne magana, sai na tashi na ce to ya sake ni mana. Idan ya sake ni, na ce sai menene?
Suka mai da magana.
Eh, sai na mai da magana. Sai tafi ya ɗauko takarda Da biro tafi ɗaki.
Ta.
Sai su wayannan mutane da suke cikin gida suke ba da haƙuri, suke cewa dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Sai wallahi ku rabu da shi. Nace idan bai sake ni ba baya ƙaunar Allah da Annabi. Nace ku rabu da shi ya sake ni. Sai ce ki je na sake ki saki ɗaya. A lokacin sai ya sake ni. Muka kama na haɗa kaya na a lokacin, muka kama hanya muka taho gida. Ga fa larura fa, wai kuma wai arba shekarun fa, wai na dafa daga asibiti fa. Amma wannan masifa ta faru, muka kama hanya muka tafi gida. Bayan mun tafi gida, muna gida lokacin ma amma an aka zo washe gari aka kwashi kayana da safe.
To a wannan sakin.
A wannan sakin aka kwashe kayana na koma gida. Sai lokacin da ya tashi sai ya je bibi can dangin babanmu, bai zo nan gidanmu ba tunda ya san ga abin da aka yi. Sai tafi can dangin babanmu ya je ya sami su, sai musu magana. To sai ta so wani kanin mahaifina a gaba da ke yana da tsafi, sai zo ya same mu, sai ce ai wallahi sai na koma gidana. Kuma a ranan A lokacin zan tashi in tafi. Sai na ce gaskiya ne ba zan tafi ba. Ya takura min, sai na ce ni magana ba ta bace, na ce ga maman mu, na ce in ta yarda in koma ni zan koma. Suka dai magana dai da Eh, suka dai magana dai da maman namu da shi kanin mahaifin nawa.
Kanta aka yi.
Mam ta ce ai kaji kaji fa ga abin da fa yaron nan yake yi mu. Sannan ko shigowa ya fa cikin gidan, misali irin haka, kaman idan mama ta ɗauki lokaci idan ta zo gidan nawa, idan ta zo, idan ya ganta, wallahi ba zai gaishe ta ba, iya kallanta. Idan kamfar ta ce ma a miƙe, wallahi sai ya tsallaka ƙofar ta ya wuce, ba zai mata magana ba. To ni wani abu ne kuma dama ne mutu kuma ba kuma fa wani abu fa ba wani abu.
Ba ta irin, kin san akwai irin masu
Yawan zuwa, yawan zuwa ba.
To ita kuma idan wannan abin ya taba
yawa ba. To shi gaskiya, ita kuma gaskiya ba ma yawan irin yawan zuwa gidan nan take ba. Yau sai irin kamar misali ban da lafiya, saboda ina a lokacin nayi ciki mai laulayi ne, ina yawan rashin lafiya. To ni kuma ga baki ɗaya mu gaskiya mu biyu ne a wurin mahaifiyar tamu, daga ni sai yata wacce nake bi. Mu 12 ne 'ya'yan, mu 17 ne 'ya'yan da ta haifa, amma sai mu biyu Allah ya ban mata. To dalilin wannan a mu 17 sai mu biyu, daga ni sai wacce nake bi.
Goman duk babu.
Goman duk babu, 15 duk babu, sun mutu. To sakamakon ita kuma yata wacce nake bi ba kuma a garin nan take ba, ita kuma tana ƙauye tana aure, ba a garin nan take ba. To kin gani da a ce tana nan, kin ga duk abin da ya faru ita za ta tura ta ce mata ta je gidana ta ji ta gani me yake faruwa, ko kuma ta je ta ga jikina ko wannan. To sakamakon wannan yawan laulayi da nake yi, mama ta je ta gani wani, ta je ta gani ya jikina yake, sai ta wani, sai ta yi dawowanta. To idan ya zo, to idan ya ganta ba zai shigo cikin gidan ba. Wanda ka zai shigo cikin gidan, idan ya ganta ba zai gaishe ta ba. In kafa ta nema a miƙe, in zai wuce zai iya ma tsallake ta ma ya wuce wasa, ba zai saurare ta ba.
Shi wannan abin da
Eh, sai take gaya masa gashi gashi fa ga abin da fa yake faruwa, sai ya masa faɗa kai. Shikenan wannan ya wuce, sai aka sai ce lalle ran nan zan ta koma gida. Mama ta ce a ba zan koma ba a ranar, sai dai washe gari, tunda ba a gama haɗa min ba haɗa min kayana ba. Sai washe gari tukuna ya tura mota sai ya ɗauka na. Aka zo aka ɗauki kayana muka koma. A lokacin, saboda lokacin ma ina ga na ma shiga kusan ne wannan kusa shiga ma watan haihuwa na. Lokacin haihuwa na yayi, bayan na haihu wata na 2 da haihuwa. Wata na 2 da haihuwa sai ya wanda sai ce mini lalle lalle sai na je na saka roba na tsarin iyali. Sai ce min sai na je na saka hawa da roba, da yake gaskiya baya son haihuwa.
Shi ɗin.
Shi ɗin. Sai na je na saka min roba. Bayan an saka min roba, an ta sama sai na dinga ramewa. Na dinga bushewa, ina karewa a tsaye. Ga kuma roban kuma sai ta dinga sani kuma jini. A wata sai in jini wajen so nawa. Kuma sai ki wajen kwana ko wannan kusan kwana 10, wannan kwana 10, kwana 10. Kin gani magana ibada babu ita. To a lokacin ga kuma kusan koyaushe a cikin rashin lafiya kike. Wannan ciwon kai, yau zazzaɓi, gobe ciwon kai, sannan kuma ga wannan rama kuma da nake yi. Muka je gidansu, gidan wannan ana sunan kanwarsa. Muka je sunan kanwarsa. Ina zuwa gidan kanwar nan tasa ana ta suna.
Ga reno.
Eh, ga kuma ana kuma tsotsona. Sai yar yarsa sai take cewa, mama, ki ga matar wane sai ta koma sai ka ce tsohuwa, duk ta bi ta rame. Sai ta zo take tambaya ta ita, sai su ashe wai ana ta yin dai maganganun nawa dai a ciki ake cewa ka gani lokacin fa da aka yi auren fa ba fa haka nake ba, lokacin da na haifi wannan yaron ma ba haka nake ba. Ana ta dai guna gunin dai magana. Sai yar sai ta bari za ta zo ta same ni. Muna cikin gidan sunan ta kira ni, suka haɗu suka tambaye ni wai me yake faruwa. Sai na ce babu komai, bayan da lafiya, na ce lafiya ta kalau. Wannan gidan wani babu abinci ne, baya baki abinci? Na ce wallahi amma na ce baya bani abinci ne mai ƙarya. Sai ta ce ko kin je, to kin yi je kin yi tsarin iyali? Sai na ce mata eh, gaskiya na je na yi tsarin iyali, ya sa na je na saka. Sai ta ce ko aiko maza maza ko in je in cire ta, saboda akwai makociyarta ma da ba ta wanda da ta yi wannan tsarin iyali, yanzu haka ita kanta ita ma jini ya balle mata, sannan ga irin larurar da take fama da ita da sauransu take gaya min. Sai na ce to shikenan, zan je in cire. Sai ta kira shi a waya, ta fare mishi fada, ta fare mishi fada, sai ya kashe mata waya. In ta kira shi ta wani ta ba ta fara mishi magana, sai ya kashe mata waya. Na koma gidan da daddare. Bayan na koma gida sai yake mun magana, wasu suke aure na, su suke zaune da ni, me yasa na je na gaya musu? Na ce ni wallahi ba na gaya musu ba, sun gani ne ko ina karewa ina lalacewa dai a tsaye. Shi yasa shine suka yi mun magana, sun ga duk na rame. Take tambaya ta, ta ce mun ko tsarin iyali ne? Na ce mata eh, ga abin da na yi. To a lokacin sai na ce mata ni zan je in cire. Na ce mai gaskiya ni zan je in cire. Ya ce wallahi ban isa ba, ba zan je in cire ba. Sai daga baya Kawai kwana 2 tsakanin ta sama ina shiga wanka, na kai wanka ruwa zuwan yin wanka da rana, kawai ina kallon cinyoyi na sai na gansu sira na ga na sauro.
Shawaki.
Wallahi ta zama sai na ga ɗin na bi na lalace, na zama wata siririya, na ga cinyoyi na tsalo tsalo daga kashi sai jijiya.
Inna lillahi, shi aka kike burge shi kenan.
Wa ina nake burge shi? Shi ma dai kawai dai na zo da ni ne dai haka, kuma dai ba sai san saboda dai kawai ba dai ya san haihuwan. Duk ma yanda zan yi ma dai in yi. Naga dai ina lalacewa, nace kai mutumin nan fa ko faɗuwa ne fa idan na mutu fa ba shi fa da asara.
A rauna auren Kwarai ko sosai ma Uku za a yi
Wata fa zai je fa ya ɗauko. Nace kai ba zai yi ba. Wankan ma an gaya miki na fasa yin shi, kawai na ɗauki ɗana na goya na tafi asibiti, na je a cire min roba. Na je wannan za a cire min roba, wannan roban ma an gaya miki ta zama ta fara haɗewa da nama na, watan ta 5 a jikina.
Inna lillahi.
A cikin wannan wata biyan din na bi na wannan kanjame wannan lalace ne wannan kuma ta shekara 3 na sa. Nace da a ce ma na bata ta yi wannan shekara 3 a jikina, ban san yadda zan kasance ba. Saboda an ce karɓa karɓa ce, sai ta karɓe ka tukunna.
Komai gwadawa ake ba.
Wallahi kuma an ɗau jini na.
Kin san an ce to mu da dai ba malaman lafiya ba kan mu shiga wani horomin. Mu je ya aka yi a gaba.
Wallahi an ga miki an ta zama aka zo cirewa, sai za a zaro ta fa a ciro ta, sai ta koma ciki. Ga jini sai fa mun zuba yake a jikin saboda an yanka wajen. Sai an zo za a zaro ta a cire, ana zurmuka min wani uban almakashi a ciki na ƙarfe, in ga miki sai ta koma ciki. Wallahi mun fi wajen Allah mun kusa awa muna fama, abin nan ta ki ciruwa, sai da kyar aka samu a cire ta. Ita kanta likitan sai take cewa ita ma kanta gaskiya ba ta taɓa cire roba ma irin wannan ba, saboda ta wannan ta yi mata gaddama. Aka cire min dai, na kamo hanya dai na dawo gida. Ina dawowa gida na zo na tarar ya riga ni dawowa. Na zo ta da shi a ƙofar gida, ya tsaya ya haka ya riƙe ƙofa. Na ce ka bani hanya an wuce. Ce daga ina kike? Na ce masa daga asibiti nake. Na shiga cikin gida. Magana fa nake miki, na ce miki daga ina yake? Na ce masa na gaya maka daga asibiti nake, na je an cire min roba ne. Na ce kaga tsohon kati na da aka saka min, wannan kuma shine sabon kati na Da aka cire mini.
Na cirewa.
Bai da ba sai da ya ga na cire hijabi na tukunna, sai ga hannuna da bandeji. Sai ta yi min sai ki zo ki koma inda kika fito. Na ce ni ba zan koma inda na fito ba, domin daga asibiti nake. Na ce amma zan koma gidan iyayena. Ce ba zan koma gidan iyayena. Na ce inda ka ɗauko ni. Na ce domin na ce na gaji ma ni da abin da kake min da tunda daga wani abu ya haɗa min da kai sai ka ce mu zan tafi gidanmu, zan tafi gidanmu. Abin da yake gaya miki daga abu ya haɗa min shi ya ce wallahi zan tafi gidanmu.
Ta tsorata ki da
Eh, sai na ce kai, na ce yau ko a jeji ka ɗauko ni, na ce to wallahi zan koma jejin nan in ci gaba da zama. Na ce barantana a gaban iyayena ka je ka ɗauko ni. Muka dinga faman yi da shi, makwabciyar mu ta ji mu da yake katangan mu ɗaya ne. An da abin da kake kana ji, sai ta zagayo sai take cewa dan Allah me yake faruwa, miya haƙuri gashi gashi. Nace ni wallahi, nace na gaji da zama da shi. Nace baya son haihuwa. Nace daga haihuwa ɗaya, nace ina nema in mutu. Nace a tsaye, nace to da in mutu, nace gara in kuma gaban iyayena in ci gaba da zama, saboda idan na mutu shi ba shi da asara, zuwa zai shi ya je ya ɗauko wata. Haka dai ya haƙuri dai muka ci gaba da zama dai a haka. Ne haƙuri na zauna, ban gaya ma iyayena wannan abun da ya faru ba. Ana haka in gaya miki wajen wata nawa yaro sai cikin yarinya mu ta biyu sai ya samu.
Wanda ake gudu.
Eh, sai na tafi hanya, ina tafi a hanya kawai sai in ke jiyo ƙanshin daddawa, ana miyar daddawa. Daga na hanya na ta yanke jiyo ƙanshin Sai yanke jiyo miyar daddawa, duk inda ƙanshin miyar daddawa ke sai na ji, inda an dora daddawa sai na ji.
Kuka ake.
Sai ke to me yake faruwa da ni? Kawai cikin ne duk inda kuma ba na son warin ne. Warin daddawan ne ba na so. To kuma lokacin ban san da cikin ba. Sai in ke jiyo warin daddawa, kuma ga yaron kuma yana shan nono a lokacin. Na ce a'a, sai nake cewa to me yake faruwa da ni? Na ce bari dai in je asibiti a wa chemist kai, in je a duba mini a gani ko ciki ne da ni. Ina zuwa kemis ana mun text, sai aka ce mini ai ciki ne da ni. Wallahi ta Sama'u daga bana ya yanke ya faɗi. Kamun in dawo gida zazzaɓi ya rufe ni.
Subhanallah.
Ina gudun masifarsa da za ta zo ta same ni, me zai ce mini? Ina kamun in dawo gida gab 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 sai zazzaɓi. Ina dawowa gidan nan na zo na kwanta kawai akan ta ina tsakar gida. Ya dawo, me yake faruwa? Na ce mai ba komai. Ya tambaye ni me yake faruwa, na ce masa ai ciki ne da ni. Sai ta yi min sai in san yadda zan yi da shi. Ya ce wahalar ba a jikinki take ba, ai wahalar a jikinki take, ke kika ga zaki iya. Na ce abin da aka gaya min kenan. Ya ce min eh. Mai ka mana haka dai na ci gaba dai da laulayin ciki na. An ta Sama'u ciki sai da ya wata 5, ciki na yayi wata 5, an ta Sama'u sai ya dawo baya.
Kamar ya da ba.
Kawai sai da kama zubar da jini.
A lokacin sai ciwon ciki, ciwon ciki, na kama zubar da jini. Na je can, na je asibiti, da na je asibiti aka yi mun, aka wannan, aka yi mun hoto, aka duba, sai aka ce ai dan a bakin mahaifa yake.
Tarƙa shi.
Kuma wannan sai aka dai babba da shawarwari, aka ce mu in daina yawan yawo haka, da kuma ko tsakar gida in daina yawan sintiri a tsakar gida. Sannan daga gado, a gado ma idan zan sauko sai dai in dinga saukowa a hankali, in ta kama ma in kuma ma kwanciyar ƙasa, saboda yanayin saukowa, saboda koyaushe cikin zai iya faɗuwa. Aka dai babba ni dai magunguna dai, na kamo hanya dai na dawo gida, na zo na same shi, na gaya mishi, na gaya mamanmu, iyayena, na ce musu ga abin da fa yake faruwa fa da ni. To wallahi a rana ta sama sai in yi suma nawa, amma ko a jikinsa ba abin da ya mai zafi.
Wa ke farfaɗo da ke? Kan kin suma kike tashi?
Idan na so da kaina dole haka, in na gaji da wahala ta sai in Allah ya tashe ni sai in tashi. Ga gida ni kadai ba kowa. To da Allah ya taimake ni ina da wata aminiya ta arziki nan makociyata, ita ce idan gari ya waye za ta zo ta min shara, wanke wanke da sauransu, tana dai dan taɓuka mata, tana dai dan taimaka mini dai. Tare da ita dai kusan dai muke rewo ni. To sai na gaya mama, na ce mata kin ji kin ji ga abin da yake faruwa. Lokacin mama ga tana fama da ciwon kafa, wallahi a hakan din tun daga can anguwa haka mama za ta kamo hanya ta zo gidana, ta zo da safe ta min shara, ta min wanke wanke da wannan, sannan ta min wanki, sai ta min shimfiɗa da zan kwanta, sannan ta koma gida.
Ta rasa uwa.
Eh, waye kuka wallahi ga muke ta kasana ta kama hanya ta tafi gida. Ita kuma makociyar tawa gari yana wayewa ita kuma za ta shigo to ta nade min wannan kayan shimfiɗar tawa, saboda ko buta hana ni ɗagawa aka yi.
Duk wani abu da
Duk wani abun da zai ban wahala ko kuma ɗaga wani abu mai nauyi ba zan yi ba.
Shi ba dan taɓa.
Wala babu abin da zai yi min. To ai baya son haihuwa. Ai babban boss ne wannan ta Asma'u.
Ba actor.
Ba actor ba ne ba. Actor ai na girki ne.
Ke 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 ke. Ba ruwa na.
Wallahi an da zama in gaya miki, idan gari yawa ita kuma sai ta zo ta nade min shimfiɗa na, sai ta yi min shara, ta yi wannan, sai ta ko ita makociya ta, sai ta koma gidanta. To can da rana ita kuma mama ita kuma za ta zo da mai ta zo ta min ita kuma abin da ta min girki, ta min wanki da sauransu, ta kai min ruwan wanka. Don ruwan wanka ma sai ta kai min, butar da zan yi alwala sai ta kai min ban ɗaki, sannan in yi alwala, sannan in fito, sannan in wannan tan ta je ta ɗauko, sannan ta yi min shimfiɗa ta koma gida. Kullum a haka muke. Kuma ga kafa tana fama. Sai ta ce gaskiya, sai ta same shi, sai ta mai magana, ta ce gaskiya tunda kaga ni ba cikakkiyar lafiya ne da ni ba, ba zai yi ba kullum ina sintiri daga gidana zuwa gidanta. Ta ce abin da za a yi, ka ɗauki yarinyar nan kamar min da ita gabana, in ci gaba da kulawa da ita, idan Allah ya bata lafiya sai ta dawo.
Ga yaro, ya kike da yaron nan?
To Ga yaron hannunta ya koma, sai yaron sai ya koma gurinta. Dama tun daga yayi dama bai dawo gurina ba saboda wani laulayi da nake yi yana wajenta. Sai muka dawo, sai wani sai ta mishi magana, sai ce min abu, sai ce mata abu zan yiwu ba. Ta ce ita kuma gaskiya ba ta bar yarta ba tana neman mutuwa, saboda wani lokacin sai an shigo cikin gidan sanan wallahi an ta sama za a zo ta da ni a sume, saboda tsaba wani rashin lafiya da nake fama, ciwon ciki ne na bala'i a lokacin.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Na haɗe da shi saboda cikin a bakin mahaifa yake a lokacin. An ta zama sai da ƙyar tukunna, sannan ni ma ne mishi magana, na dai nunnuna mishi dai, na ba shi haƙuri, dan Allah dan Annabi ya bar ni in koma gida. To sai ya ɗauke ni, to ya kai ni gida. Tun da ya kai ni gida, an ta Sama'u bai taɓa zuwa ya ganni ba.
Da aka tafi.
Da muka tafi bai taɓa zuwa ya ganni ba. Kuma wai ko irin wai ya kai min wani abu, tun da matsayin matarsa nake, ya kai min wani abu ya ce ko zan buƙaci wani abu, wallahi ba zai saurane ni da shi ba.
Yaya za mu yi?
Ba ruwan shi da ni. A wata rana wallahi an ta zama da ne wani dogon suma a gidan, an yi tunanin na mutu.
A gidan?
Eh, a nan gidan namu, gidan mu kowa an fasa kuka ana ihu ai na mutu, saboda babu inda yake motsi a jikina, ko numfashi ba na yi. Aka je gidansu da ke gidan da yake tunda a nan anguwan namu da kin ga makota ne, aka je gidansu aka gaya musu, aka ce fa ba ni fa da lafiya fa, ga ni ma ai na suma, da alamu ma kamar na mutu fa. Haka dai ba mu shi ya je ya samu mahaifinsa fa, ya je ya gaya masa, shi mijin mamanmu ya je ya samu mahaifinsa ya gaya masa. Allah ba su zo gidan nan ba.
Da aka faɗi
Da aka faɗa. Shi ma kuma ba kuma da yake ba a same shi a gidan nasu ba, ba su gaya mishi ba. Haka aka ɗauke ni aka kai ni asibiti.
Da aka kai ni asibiti wannan nan aka dai mun dai abubuwan dai da za mu aka kwantar da ni ciwon nan mijin mahaifiya na duk shi wannan badakala na kuɗi da duk abubuwan da za a kashe.
Wata ɗawainiya.
Duk wata ɗawainiya da za a yi. Shi ya karkashe wannan kuɗi, muka kamo hanya muka dawo gida. To washe gari kawai to akwai wani abokin shi mijin maman namu, to likita ne, babban likita ne, sai suka kai ni wajensa. Za kai ni wajensa, ya ce dai sai ya ce a kawo a kira shi ya zo. Ya zo wajen shi sai ya tura mai ce mu je mu yo scanning. Sai ya ce masa ai ga asibitin da za mu je, ga na asibitin da yake buƙata, kar a kawo mishi wani. Muka je aka yi min, ya kuma maimaita wannan abu dai, ya ce dai kada in sake daga komai, duk wani abu mai nauyi kar in daga. Sannan in daina yawan sintiri, duk wani abun da zai ban wahala da sauransu kada in yi. Ya ce sannan zai bani magunguna, zai rubuta mana magunguna mu je mu sayi magani. To idan muka sai wannan magani mu yi amfani da shi. To sai bashi a hannunsa, ya ce lalle lalle wannan magungunan yake so ya kai wannan ya siyo masa. Sannan idan ya siyo wannan magungunan ya je ya kai mishi maganin ya gani.
Ya gani in shi
wani iri ne. Eh, ya sannan ya je ya kai mishi wannan magunguna, suka gani, ya wannan ya gani wannan likitan. Na ci gaba da sha saboda manyan magunguna ne ya rubuta. Na ci gaba da wannan amfani da wannan magungunan. Ya ce gaskiya, ya ce dan idan ya bani wannan magunguna idan ban samu lafiya ba, gaskiya zai bani maganin kawai da cikin zai bare. Sai yake cewa shi gara ma shi amma maganin shi da cikin nan zai bare kawai. Na ce eh, ni kuma na ce ni kuma duk wahalar da zan sha ne kuma ina son ɗana. To a haka dai wallahi cikin ba a lokacin fa watan shi 5, ga ciki kina ganin shi ya fito riƙiƙi. Ciki wata 5, amma wallahi ya kuma sati 12.
Ta, mu kuma ga lokaci ƙarfe me za mu ce ne? 10 saura ko ma sauraro a tara a shiri na gaba.